Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna da ni da ke.
Zan so Malam Sheikh Ibrahim Khalil ya gabatar mana haƙƙin sirri a tsakanin ma'aurata.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Wato shi sirri tsakanin ma'aurata dole ne. Sirrin nan hawa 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 ne. Dalili saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana abubuwa guda biyu, kuma mun gaji waɗannan abubuwa. Cewa na farko, idan kai doguwar tafiya baka gari, to kada ka yarda matarka ta san za ka dawo kai kuma ba ka gaya mata ba. Wato ba daidai ba ne ka yi doguwar tafiya kuma ka dawo matarka ba ta san za ka dawo ba. Saboda idan ka yi tafiya ka daɗe, to matar da mai gidanta baya nan ba su cika yin kwalliya mai kyau ba, kuma ba su cika damuwa da kulawa da jikinta ba, kuma sai ta zauna cikin ƙazantar da baka santa ba kai ma. To shi kuma illar a nan shine cewa in baka yi sa'a ba, akwai wani waje a cikin ƙwaƙwalwar mutum in ya shiga ruɗami, to duk duniya ba mai maganinsa. Ɗaya kenan. Na biyu, don kada ka gani ko ka ji abin da ranka baya so. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka shigo gida kada ka shigo kai tsaye. Shi yasa Bahaushe da daga soro yake gyaran murya don matansa su ji, ko kuma ya ja ƙafa, ko kuma ya yi wata magana kamar yana sallama da na waje, to sai na fito ina zuwa, ya zamana cewa matansa ko matarsa ta ji cewa ya taho. Yauwa, eh, saboda ita mace wani lokaci tana da wani sirri ko ita kaɗai. In ka ɓata mata rai, in ta so mu hira da kai, ai wallahi in zancen zuci kan fito ta dinga yin kayanta ma ita kaɗai. Ko kuma yanzu da yake da waya, in ta samu wata suka dinga wani zance nasu su isu, kaga gashi kenan. Wani lokaci kuma baƙuwa za ta yi da za su yi wani zance, za ka ga cewar idan suka yi hirarsu, to da sun zo soro kuma sai a yi sabuwa wadda ba a yi ta a cikin gida ba.
Zo mu zauna, zo mu saba.